Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku. Wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda
Ina shiga Baba Alhaji yana ƙoƙarin fita ne saurin matsawa na bashi hanya. Abasiya da Adda Abida duk suka zubo mini idanu har na ajiye tabarmar da ke hannuna na zauna tare da sadda kaina ƙasa, duk kunya ta ishe ni. Baƙon ya tafi kenan. Dada ta furta, ɗaga mata kaina ne alamar i. Hamma Adnan ya karɓe zancen da faɗin, amma zama a wannan wajen bai kamata ba domin hanyar wucewar mutane ne. Ba mutunci ba ne tsayawa da saurayi a hanya irin haka, na haka gaba ki shigo da shi zaure. Kunya ya hana na amsa masa, na tashi na shige ɗaki. Har mun kwanta Basiya ta tashe ni, na murtsuke idanuna ina faɗin, lafiya? Ina kuwa lafiya bayan duk abin da kika aikata babu alamar nadama ko kunyar hakan a tare da ke? Wallahi kin bani mamaki. Wai ke ko nauyin Hamma Ahmad ba kya ji akan idonsa ki shigo kin dawo daga zance da wani? Wani ɗaci na ji a raina, na kai hannu zan riƙe hannunta ta yi saurin zamewa. Na ƙura mata idanu tamkar yau na soma ganinta. Abasiya, yaya kike so na yi da raina ne? Da kin san yadda nake ji, na tabbatar da cewar za ki yi mini uzuri. Ƙarya kike yi kawai, son zuciyarki kika fifita fiye da komai. Ba ki damu da halin da za ki jefa kowa ba, ke dai kawai farin cikinki shi kika sanya a gaba. Ban san sanda wasu hawaye masu zafi suke rige-rigen fitowa daga idanuna suna fareti a bisa kuncina ba. Shin da wane yaren zan yi amfani da shi wajen fahimtar da ita har ta fahimce ni? Ta daina jifana da waɗannan miyagun zantuka. Haƙuri kawai na bata na koma na kwanta na juya mata baya. Na kasa tsayar da ruwan hawayen da yake kwaranya daga idanuna, zuciyata sai tafasa take yi. Numfashina yana cunkushewa waje guda. Dole na tashi na zauna tsam saboda tarin da ya sarƙafe ni, sosai nake yin tarin kamar zan shiɗe. Na murgino daga kan gado zuwa ƙasa na kwanta luf, ina jin wani tsaki mai dogon zangon da Abasiya ta saki kafin asubahi. Wani zazzaɓi mai zafi ya rufe ni sai rawar ɗari nake yi. Dada da Anwar suka tashi hankalinsu a kaina da Hamma Adnan. Muka je chemist aka bani magani tare da tsira mini wasu allurai. Wannan ranar gaba ɗaya ban iya tsinana komai ba sai kwanciya, washegari na ɗan ɗaga. Dada sai kumfar baki take yi a kan rashin zuwan Umma duba ni duk da ta aika a sanar da ita cewar ba ni da lafiya. Sai da na yi sallar zuhur na lallaɓa na je gaida Umma domin jiya ban je ba. Tsakar gidan wayan babu kowa, don haka kaina tsaye na wuce ɗakinta. Tana kishingiɗe na iske ta, na yi sallama sannan na shiga na zauna. A ladabce na gaishe ta, ta amsa mini fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ya jikin nakin? Jiya Adnani ya zo yana sanar da ni cewar kun je chemist. Na amsa muryata ƙasa-ƙasa, da sauƙi alhamdulillah. Ta jinjina mini kanta tare da ɗauke idonta daga kaina. Na ja jikina na motsa. Na matsa kusa sosai da ita. Umma, don girman Allah ki sassauta mini, wallahi fushinki a gare ni ba ƙaramin tashin hankali yake saka ni ba. Yana hana ni sukuni, na gwammace ki yi mini kowane irin hukunci ne komai tsauri da tsananinsa. Zan jure. Idan akan maganar Hamma Ahmad ne, wallahi ni na amince ki zaɓo mini ko waye, ko yaya yake na amince zan aure shi kuma na yi masa biyayya daidai gwargwado. Matuƙar hakan zai sanya ranki ya yi fari. Na ƙarƙare zancen ina kifa kaina akan hannayenta da bata riƙe shi a cikin nawa. Sai da ta ɗau lokaci kafin ta furta, ba ni da matsala da duk wanda za ki aura 'yar nan. Amma abin da nake hango miki shine a cikin wannan zamanin da gurɓatattu suka yawaita ba lallai ki samu nagartaccen namiji kamar Ahmad ba. Ba lallai ki samu wanda zai so ki ya riƙe ki bisa amana kuma ya mutunta ki da mu kanmu ba kamar sa. Ina yi miki sha'awar aurensa ne saboda kyawawan ɗabi'unsa. Sosai zantukanta suka ratsa kunyata tare da haifar mini da nutsuwa a dukkan jikina. Wasu hawaye suka kuma zubowa daga idona. Na gagara raba tsakanin harshe da haƙorana balle na samu damar cewar da ita wani abu. Na daɗe kaina a sunkuye kafin ta ɗago ni tana goge mini fuskata.
Murmushin da ta ƙawata fuskarta da shi da na daɗe ban gan shi ba ta sakar mini. Da hakan ya sa ni jin rangwamen zogin da yake sukar raina, ta yi mini nasiha mai tsoratarwa da ratsa jiki sosai a kan na kula da wanda yake zuwa wajena domin mafi yawan mazan wannan zamanin babu Allah a cikin zukatansu. Duk da ba na jin daɗin jikina amma zage damtse na yi duk wasu aikace-aikace sai da na yi sallar magrib. Na tashi zan tafi. Sallamar Hamma Abubakar ya sanya ni daburcewa domin tun bayan lokacin da wannan saɓanin ya gifta tsakaninsu da Hamma Ahmad, ban ƙara yin tozali da shi ba. Kaina a ƙasa na gaishe shi, ya amsa mana a gajarce. Na yi sallama da Umma zan fice, ya dakatar da ni da faɗin gobe da yamma ki zo gidana, ina son ganin ki. To. Na amsa da shi ina jin wani matsanancin faɗuwar gaba. Ranar bacci na ragagge ne domin duk yadda na so fahimtar da Abasiya ta kasa fahimta ta balle ta yi mini uzuri. Na ci kuka sosai a banɗaki wayewar safiyar ranar da na shiga wanka. Sai dai na ƙi ba da ƙofar da Dada za ta fahimci wani abu tsakaninmu da Abasiya domin ba ta yi mana a gabanta. Tsakanina da Adda Abida kuwa yanzu harara ce da kallon banza. Idan na zauna a inuwar da take zaune kuwa za ta tashi ta bar mini wajen. Da Anwar muka je gidan Hamma Abubakar, tun da muka fito daga gida ban ce komai ba sai faman tunane-tunane nake yi. Ya tafa hannunsa tare da ɗage mini ido ɗaya alamar lafiya. Na sauke sakakken ajiyar zuciya, ba komai. Kawai na kasa samun nutsuwa ne da wannan kiran da Hamma Abubakar ya yi mini. Sai da ya yi ɗan jim kafin ya furta, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu babu komai. Zan so ya kasance cewar babu komai ɗin. Amma na san idan na sakankance akan hakan ma yaudarar kaina zan yi wanda ba shi da wani amfani. Ya kallo ni tare da faɗin, me yasa kika ce hakan? Saboda kowa fushi yake yi da ni. Har da ni? Ya furta cikin salon kwaikwayon muryata. Na san manufarsa bai wuce domin ya sanya ni dariya ba. Duk ƙoƙarin da na yi, murmushi kawai na iya saki gajere da iyakarsa kan fuskata domin bai kai har zuci ba. Ki amsa mini mana. I to, kai ɗin ba zan iya cewa komai ba domin ban ga alama ba. Ko kuma kara dai kawai kake yi mini ban sani ba. Ya yi turus yana kallo na. Ashe za ki iya yin wannan tunanin a kaina? Wallahi ban taɓa jin haushin ki don kin ƙi Hamma Ahmad ba. Abin da na yi imani da shi shine duk zakaran da Rabbana ya nufa da cara to fa ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Na ɗan murmusa, haka ne, muka karya kwanar da za ta sada mu da gidan. Ya soma faɗin, ina ta jira ki bani labarin sabon saurayin naki amma na ga kin tsuke bakinki kin yi shiru. Ko dai an canza ni ne a matsayin mafi kusa da ke a cikin 'yan uwanmu ne? Ni nan ban sani ba. Na kallo shi sannan na yi ƙasa da kaina. Wallahi ban samu sukunin yin magana da kowa ba ne ma. Saboda kowa ya canza miki a gidan ko? Na jijjiga masa kaina da sauri, ya ɗaura da kar ki yi min musu domin ina lura da duk abin da yake faruwa. Kuma daman ina son na baki haƙuri, ban samu damar zama da ke ba ne sai yanzu. Na ƙirƙiro murmushi na dasa a fuskata, babu komai ni kam. Wataƙila ko ni ce a matsayinsu na yi makamancin abin da suke yi ko ma fiye da haka. Ba dai wannan Aishatun da na sani ba domin ni a sanin da na mata, sam hakan baya daga cikin halayyarta. Yanda ya lanƙwashe murya wajen furta zancen ban san lokacin da dariya ya suɓuce mini ba. Sai da na dara sosai har idona yana kawo ruwan ƙwalla. Ya dakata da tafiyar da yake yi tare da naɗe hannayensa a ƙirjinsa ya ƙura mini idanu. Idan kina wannan walwalar ƙara kyau kike yi a kan kyan da kike da shi. Don Allah ki ci gaba da yi kowane yanayi za ki shiga. Kar ki daina, kin ji? Na ɗaga idona na kalle shi, har yanzu ni yake kallo. Na yarfa hannu da hakan ya sanya shi ɗan lumshe idanunsa. Muka ci gaba da tafiya. Ina jin ki. Ya katse mini zancen zucin da nake yi, na fesar da iska daga bakina ina hango ƙofar gidan Hamma Abubakar ɗin na ce, ba zan iya cewa komai a kansa ba domin na yi mamakin ganinsa da kuma abin da yake tafe da shi. Ya saurin katse ni, daman kin san shi ne? Na jijjiga masa kaina, shi ne wanda nake baka labari ya fancala mini ruwan kwata da daɗewa. Anwar, wai shi ne ya zo yana so na, na ma rasa yadda zan yi. Ki nutsu, ki yi shawara da zuciyarki. Duk abin da kika ji kin fi samun natsuwa a kan shi, to ba kya buƙatar neman shawarar wani.
Matuƙar kin yaba da halayyarsa kuma su Baffa suka gudanar da bincike a kansa, aka same shi da dukkan nagartattun halayya, kin ga ke kam ai kin dace. Amma kafin ki ba shi kowace irin amsa, ki tabbatar da cewar kin yi istihara. Ya ɗan tsagaita yana kallo na daidai sanda muka iso ƙofar gidan. Allah ya baki ikon fahimtar masoyinki na gaskiya, wanda tsananin son da yake miki ba zai sanya shi ya cutar da ke ko da na daƙiƙa ɗaya ba ne. Cike da rashin fahimta na watsa masa idanuna, ya sakar mini murmushi. Domin shi ma ya lura da cewar ban fahimta ba. Yana gaba ina bin shi a baya muka shiga cikin gidan. Muka tarar da Adda Azima tana hura gawayi, cike da farin ciki ta tarbe mu kamar wasu baƙin da suka taho daga wata uwa duniya. Haka take ta jeranta masa sannu da kuma dire mana kofin ruwa a gabanmu. Ta tsiyaya min tare da miƙa wa kowa, sai da na jiƙa maƙoshina da sanyayyen ruwan sannan muka haɗa baki wajen gaishe ta. Ta amsa mana fuskarta tamkar gonar auduga, tana rufe bakinta sallamar Hamma Abubakar yana ratsa ƙofofin kunnuwanmu. Muka yi masa sannu da zuwa sannan muka gaishe shi, ya amsa mana a gajarce yana shigewa ciki tare da kiran matarsa. Muna zaune a wajen ya fito ya yi wanka ya ƙara komawa ciki. Na ci gaba da hurawa Adda Azima gawayin har ya ruru. Na aza mata sanwa ta fito tare da faɗin na shiga yana yi mini magana. Ƙirjina ya buga da ƙarfi muka haɗa ido da Anwar, a sanyaye na yi sallama ya amsa mini sannan na kutsa kai ciki. Na zauna a ƙasa ina ƙara yi masa sannu. Sai da ya ƙarar da wasu mintoci sannan ya ce, na kira ki ne akan maganar wanda yake zuwa wajenki. Baba ya ce tare da na Adnan da Abida za a haɗa. Tun kafin su ba shi damar ganawa da ke aka fara gudanar da bincike a kansa. Cikakken sunansa shi ne Abdulhamid Abba. Ma'aikaci ne mai rufin asiri da ya kasance mai sana'ar zanen gidaje a ƙarƙashin wata ma'aikata da take aiki da injiniyoyi ƙwararru. Mahaifinsa ya rasu shekaru 4 da suka gabata, yana da yayye mata biyu da kuma ƙaninsa namiji guda ɗaya jal. Shi yake kula da mahaifiyarsa da kuma ƙannensa. Bayan aikinsa kuma shi yake juya dukiyar da mahaifinsu ya bari. Ya sami kyakkyawan shaida daga mutanen unguwarsu, sai dai Ahmad ya yi masa fintinkau da zarra a kan kyawawan ɗabi'u. Sai dai kawai shi ya fi shi da abin duniya ne. Ban sani ba ko hakan kika duba kika zaɓe shi a kan Ahmad. Da sauri na ɗago idona da suka kawo ruwan ƙwalla. Wallahi tallahi ban zaɓe shi a kan Hamma Ahmad ba, hasali ma ni ban san da cewar ya zo wajen Baba ba. Ban da motar da na gan shi da ita, wallahi ban san duk wani abin da ya mallaka bayan ita ba. Ya kau da magana ta hanyar faɗin, yanzu dai kina son sa ko kuwa? Na yi shiru sai da ya daka min tsawar da ya sanya Adda Azima shigowa sannan na ce, ni ma ban sani ba, sau ɗaya kawai muka yi dogon magana da shi. Hamma, don Allah ka yi haƙuri, abu komai a hankali. Ta furta cikin kwantar da murya, bai kula ta ba ya miƙe tsaye yana faɗin, na baki nan da mako 2 ki sanar da ni amsar tambayata. Yana dasa aya a nan ya shige cikin uwarɗaka. Adda Azima ce ta hau aikin lallashina da kwantar mini da hankali. Haka na kwana cikin zulumi duk da Anwar da Adda Azima sun kwantar mini da hankali sosai, amma na gaza samun nutsuwa. Sai da aka yi kwana 2 wani yammaci Dada ta ce da ni in shirya ina da baƙo. Sai bayan sallar Magrib ya zo, Dada ta bani tabarma ta ce na shimfiɗa masa a cikin zaure. Na karɓa ne kamar yadda ta faɗa, a zauren muka zauna na gaishe da shi muryata ƙasa-ƙasa. Ya amsa mini tare da ɗorawa da faɗin, kwana biyu yau cur ban yi tozali da ke ba. Ina ta so na kira Hammanki na tambaya kuma ina jin kunya. Na ƙara yin ƙasa da kaina, to yanzu yaya aka yi ka zo? Gaban kaina ne kawai na zo don ba zan iya jurewa ba. Ban sani ba ko na yi laifi. Amma na sanya a raina cewar kafin na tafi za mu yi magana da su na ji lokacin da ya dace ina zuwa. Na jinjina masa kaina, hakan ya ba shi damar ci gaba da cewa, ina fatan yau kafin na tafi na samu amsa daga gare ki domin wallahi zuciyata ta kasa samun sukuni. Ina wasa da dogayen yatsun hannuna na ce, zan so ka bani lokaci na gudanar da istihara kafin na ce da kai komai. Ya yi ɗan jim kafin ya furta, hakan yana da kyau domin ni ma kafin na tunkari iyayenki sai da na yi kuma na samu nutsuwa da ke. Ina fatan na ji alkhairi daga gare ki. Insha Allah. Ba ki nemi jin komai dangane da ni ba, shin ko hakan baya cikin tsarinki ne? Iyayena sun yi bincike a kanka, daga gare su na ji duk wani abin da ya dace na sani a game da kai.
A jikina nake jin idanunsa suna kaina yake faɗin, to ba ni labarin abin da kika sani na ji. Na ɗago kaina na saci kallon shi ta gefen ido kafin na samu damar soma faɗin, na san sunanka, sana'arka da kuma inda kake zaune. A binciken da iyayena suka gudanar an same ka da dukkan ɗabi'u kyawawa wanda hakan ya ƙara musu ƙwarin gwiwar barina na saurare ka. Sai da na tsagaita yana furzar da iska daga bakina na ci gaba. Ban taɓa tsayuwa da wani saurayi ba kuma ban taɓa ganin ɗaya daga cikin 'yan uwana tana yi ba. Ni ce ta farko, saboda haka nake cike da fargaba. Ban taɓa soyayya ba sai a wannan karon. Don Allah kar ka cutar da zuciyata. Kar ka zalunce ni ta hanyar amfani da raunina na 'ya mace. Ɗago idonki ki kalle ni. Na kamar ban ji shi ba, sai da ya ƙara maimaita zancen a karo na biyu, sannan na ɗago idona na sanya a cikin nashi. Ban taɓa cutar da wani ba, balle ke da kika yi rassa a zuciyata. Ban zo gaban iyayenki da nufin yaudara ba face auren da ko yau suka buƙata a shirye nake. Sosai kalamansa suka ratsa ni tare da yin tasiri a dukkan sassan jikina, na kasa cewa komai, tamkar wacce ruwa ya cinye ta. Ki ba ni dama, zan tabbatar miki da cewar ni na daban ne a cikin sauran maza. Murmushi kawai na masa, shi ma ya maido mani da shi, ke kaɗai ce mace a gidanku? Na jijjiga kaina, a'a, a wajen su Babba dai ni ce kawai mace. Amma ina da yayu biyu mata na wajen babanmu, sannan akwai ƙanwata Abasiya. Ban taɓa ganin su ba, to sau nawa ma ka zo gidan? Kuma Adda Azima ta yi aure, lokacin bikinta ne ka fancala mini ruwa. Za mu je gidanta, sannan Adda Abida ma aurenta saura kaɗan da Hamma Adnan. Sai da ya jera kalaman masha Allah sau uku sannan ya ce, ke kuma da waye bikinku? Hamma Ahmad, sai kuma Allah bai nufa ba. Wataƙila rabona ne ya rantse shi yasa kika ga ba a yi ba. Shiru ya biyo bayan zancensa na ƙarshe, sai can ya furta, ni kuma ni ne babban ɗa namiji a gidanmu. Ina da yayu biyu mata, sannan ƙanina ɗaya. Muna zaune tare da mahaifiyarmu domin Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa da daɗewa. Cike da jajantawa na ce, Allah ya ji ƙansa. Amin. A wannan zuwan nasa mun ɗan tattauna sosai mun kuma ƙara sanin junanmu. Da za mu yi sallama ya ce ba zai dawo ba sai na gama gudanar da istihara. Ya zo ya ji amsa, idan Allah ya nufa sai ya turo iyayensa. A kan haka muka yi sallama ya tafi, na dawo na sanar da Dade yadda muka yi. Ta ce hakan ma daidai ne, na yi istihara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.